Alhaji Shehu Shehu. Su wa'innan su ne tawaga da suka wakilce shugaban karamar hukuma. Muna fata Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin. Lalle ciyaman ya turo babbar tawaga. Honorable Salihu Musa da Allah ya saka ya? Salihu Ayuba. Honorable Salihu Ayuba ya turo babbar tawaga. In an koma isar da godiyar mu ta musamman ga mai girma council chairman, Allah ya saka da alkhairi. Ci gaba da kiran kolon namu, za mu kai ga ƙaramar hukumar Shandam, inda muka ba da katin gayyata ga Alhaji Bala Sa'idu Shandam, transporter, da kuma Alhaji Kalilu Musa Sardaunan Lim, yawa wakilin Sardaunan Lim ko wakilin Alhaji Bala Sa'idu Shandam, muna gayyatar ku anan.
Shi Alhaji Khalilu Musa Sardaunan Lim ya aiko da gudunmawa naira 30,000.
Allah ya saka da alkhairi. Sai ƙaramar hukumar Kwamfan. Ƙaramar hukumar Kwamfan akwai Alhaji Inuwa Abubakar Namu, akwai Alhaji Muhammadu Awal Kurkui, akwai Alhaji Hashimu Muhammad Dima, akwai Honorable Ibrahim Usman, Councilor representing Kwa Ward. Da haka muna fatan idan sun samu kasancewa tare da mu ko sakonninsu, muna kira da a zo a gabatar. Ga coordinator na karamar hukumar Kwamfan ya taso, muna fatan a ɗan buɗa masa ya zo ya gabatar da sakonnin waɗannan bayan Allah. Alhaji Ino Abubakar Namu, Alhaji Muhammadu Awal Kurgui, Alhaji Hashim Muhammad Dima da kuma Honorable Councilor representing Kwa Ward, Honorable Ibrahim Usman daga ƙaramar hukumar Kwamfan. Kafin ya ƙaraso nan, muna gayyatar ƙaramar hukumar Langtang North, Langtang North, inda katin ya isa ga hannun Alhaji Sani Yusuf Dogo Zangwar da kuma Alhaji Usman Filgari.
Shi Alhaji Sani Yusuf Zambar ya ba da 5,000, shi kuma ɗayan ya ce zai neme su, insha Allah za su samu saƙon shi insha Allah.
Kwamfan.
Alhaji Hashimu Muhammad daga Jumak ya gabatar da taimakonsa naira 40,000.
40,000, to Allah ya saka da kai. Alhaji Hashimu Muhammad Dima shi ne gabatar da naira 40,000. Eh, Ayuba. Eh. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa mizanin. Na. Tambura, sako ya zo ne?
Program.
To, alhamdulillahi, a halin yanzu abin da ke gaba, kamar yadda muka shina, akwai jawabai na uban ƙasa, akwai jawabi na Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani a Jingir, wadda shugaban ƙungiya dama akwai mazaunin jawabinsa na musamman wadda zai haɗa ga baki ɗaya ya gabatar. Kuma shi shugaban rundunar agaji ta wannan jiha a karmukallahu, kamar yadda muka shaida maka, akwai wato lambar girmamawa ta yabawa da ayyukan musulunci wadda zai gabatarwa wasu daga cikin jagororinmu. Jagororin nan akwai uban wannan ƙasa, shugaban majalisar sarakuna ta ƙasar Kanam, Alhaji Muhammadu Mu'azu Muhammadu, wadda za a gabatar masa da lamba ta yabawa da aiki da yake wa musulunci a wannan ƙasa ta Kanam da kuma jihar Filato baki ɗaya. Haka kuma member representing PKK Federal Constituency, shi ma akwai nasa, akwai kuma na shugaban zama duka. Insha Allah an kai ga wannan lamba za a gabatar da abin da yake akwai. Haka yanzu kafin a kai ga waɗannan lambobi, har yanzu za mu nemi sahalewar Sheikh Dr. Hassan Abubakar Dikko, lambar da za mu ci gaba a kai kafin mai biyo mata baya.
Wanne ne?
Wannan batir ne.
Yanzu muna gayyatar State Director na rundunar agaji ta wannan jiha ta Plateau, Imam Muhammadu Rabiu Musa, da ya zo wannan lambar shaida ayyuka na addini da waɗannan bayin Allah suke gabatarwa. Zai zo nan don ya gabatar da su ga Sheikh Dr. Hassan Abubakar Dikko. Sheikh Dr. Hassan Abubakar Dikko ya gabatar da su ga shugaban ƙungiya na ƙasa baki ɗaya, Walin Jasawa, Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi, wadda zai miƙa waɗannan lambobin yabo ga waɗannan bayin Allah na irin gudunmuwar da suke wa musulunci. Na farko shine, kamar yadda na ambata, akwai member representing Kanam Kanke Pankshin Federal Constituency, Right Honorable Dr. Yusuf Adamu Gagdi, ɗan Malikin Kanam, ɗan Majanjar, Sardaunan Bagom, Turakin Gomai, wadda a ɗazu mun ji irin gudunmawa na ayyukan alheri da yake wa musulunci a wannan gari, wannan ƙasa, jihar mu baki ɗaya da ma Najeriya ɗungurungum. Masallacinmu kaɗai ko a kansa muka tsaya ya isa darasi, ballantana bayan wannan akwai su da dama, amma ƙurewar lokaci darakta ya ce a ɗan gabatar a taƙaice yadda za a gabatar da abubuwa. Don haka zan miƙa yanzu abin. To, yanzu ku ɗan yauwa a matsaya. Darakta zai miƙa wa Dr. Dikko wannan award, lamba ce ta girmamawa, wadda shi kuma zai miƙa shugaban ƙungiya na ƙasa baki ɗaya. Ga PA ɗin Right Honorable Dr. Yusuf Adamu Gagdi nan ya matso a ɓalle wannan shaida don a ga me State Director. Allahu Akbar! Me yake ƙyalli haka? Ga to lamba ce take ƙyalli haka. Allahu Akbar! To Allah ya saka da alkhairi. Za ka miƙa Dr. Dikko, Dikko zai miƙa wa na.
Yanki ba, kusan a wannan jiha ta Plateau gaba ɗaya da ma ƙasar Najeriya. Jagorantar kwamiti da yake ma a majalisa, muka ga dacewar mu bashi wannan wato award domin daɗa ƙarfafa shi da kuma nuna wa Allah godiya. Wannan shine dalili. Muna fatan Allah ya sanya albarka.
Alhamdulillahi wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
So, maimakon Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawa Sheikh Ismail Idris, ina farin cikin gabatarwa shi wato ɗan Maliki, ɗan Malikin Kanam da sauran matsayi-matsayin da yake da su da yawa, da sunan Allah. Wannan yana nuna irin aiki da yake wa musulunci da kuma al'umma, kuma Allah ya ƙara masa taimako, kuma aikin da yake na masallaci ina ƙara jaddada masa ya yi ƙoƙarin gama shi da ikon Allah.
Allahu Akbar.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A madadin ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓan Pankshin da Kanke da Kanam, mai gidana wanda nake aiki tare da shi, Right Honorable Yusuf Adamu Gagdi, na karɓi wannan lamban yabo da girmamawa. Lokacin da muka zo nan, daga ni har shi ba wanda yake da masaniyan wannan karramawa. Ya aiko mu ne kamar yadda ya saba amsa kiran wannan ƙungiya a koda yaushe. Ko da muka zo muka gama ƙaddamarwa za mu tafi, sai aka jawo hankalinmu cewa akwai wannan. Ya ce a gurguje na sanar da shi, ya ce to in karɓa kuma in gabatar da godiya. Ayyuka na addini ana yin shi ba za ka san cewa ma ana yabawa ba.
Wannan lamban girma zai ƙara mishi ƙwarin gwiwa ne kawai domin ci gaba da aikin alkhairi. Sannan kuma ya ce in gabatar da godiya ma shugabannin wannan ƙungiya tun daga matakin ƙaramar hukuma har zuwa mataki na ƙasa, da fatan Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara mana ƙwarin gwiwa gabaki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Mr. PA, a isar da wannan ga Right Honorable, muna godiya. Har yanzu malam yana tsaye, za mu kirawo mai girma Jarman Jar, shugaban majalisar ulama JIBWIS matakin ƙaramar hukumar Kanam, don ya zo ya karɓi lambar girmamawa da godiya da addu'o'i na alkhairi wa Honorable Dr. Yakubu Gambo, wadda shine ya shugabanci wannan taro a yau.
To, alhamdulillah, akramakumullahu, shi ma wannan ganin cancantar shi Dr. Yakubu Gambo, wanda mun san shi malam ba iya yau ba, bisa ga gudunmawa da yake ba addinin Musulunci da al'umma. Muka ga cancantar mu ba gabatar da wannan takarda ta yabo domin ƙara ƙarfafa shi akan ayyukan da yake yi, Allah ya ƙara masa ci gaba. Wannan shine a taƙaice dalilin gabatar mushi da wannan kenan.
Alhamdulillahi, kamar yadda Malam Rabiu daraktan agaji ambata na Dr. Yakubu Gambo, tsohon kwamishinan ilimi, ya yi aiki a wannan ƙaramar hukuma, ya yi aiki a North Central a matsayin kwamishina a UBEC, ya yi aiki a matsayin Deputy Executive Secretary na UBEC na ƙasa, kuma yanzu ma muna roƙa masa Allah ya ƙara masa babban matsayi, Allah ya ƙara masa taimako. Bisa wannan taimako da yake yi, ɗaya ne daga cikin almajiran Sheikh Ismaila Idris, kuma ɗaya ne daga cikin almajiran Malam Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir mai ɗa'a. Don haka muna masa addu'a da fatan alheri. Kuma shugaban malamai Malam wato Abdullahi Tukur da marigayi Malam Abubakar Yaduda da Malam Bala Gumshar, wayannan bayin Allah da suka koma ga Allah, Allah ji kansu, Allah ya gafarta musu. Malam Abdullahi, ina maka addu'a da fatan alheri da ka riƙe wannan amana, Allah ya taimake ka. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma shugaban wannan ƙungiya ta ƙasa da ƙasa, kamar yadda aka gabatar da amana, shi Honorable Yakubu Gambo kafin ya tafi ya kira ni mun magana da shi, kuma ya nuna godiyarsa da irin yadda aka gaishe shi. Kuma kamar yadda ka faɗa, a ƙungiyar Izala yana ɗaya daga cikin 'yan gaba-gaba a manya-manya jihar Plateau, wanda duk abubuwa shi Allah ya taimake shi, ba ruwa biyu ba ne shi, kwar ɗaya ne. Duk wanda in ba Ahlus sunna ba ne daga Jos yake ba, Yakubu Gambo bai saurara ka ce shi fa ƙungiyar Jos ita ce ƙungiyar da ta haife shi, ta haife shi, ta yaye shi. Don haka bai raba kafa, kuma babu ran da zai raba kafa. Haka muna karɓar wannan sako da sunan Allah, kuma Allah ya sauke shi lafiya. Sauran suka taimaka, Allah Ubangiji ya biya, kuma addu'a da ake masa na alkhairi Allah ka tabbata. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Yanzu za a raka malam ya koma ya zauna. Yawwa, Allah ya saka da alkhairi. To yanzu sai babban lamba wacce za a miƙa wa babban goro, sai magogin ƙarfe, mai martaba uban ƙasa, uban ƙasar Kanam, shugaban majalisar sarakuna ta wannan ƙasa ta Kanam, mai martaba Alhaji Muhammadu Ma'azu Muhammadu na biyu, wanda yake dukkaninmu nan shaidu ne wajen irin gudunmawa da yake bayarwa ga wannan ƙungiya, ayyukanta ciki da waje, ayyuka na musulunci. Don haka yanzu muna gayyatar Madakin Kanam, hakimin birni da kewaye, wadda zai taso ya zo don shaida karɓar wannan Award. Muna gayyatar har yanzu wakilin council chairman, shugaban party, ka zo kusa da wakilin mai martaba ka tsaya don ku karɓi wannan lambar yabo daga rundunar agajin JIBWIS matakin jihar Filato, wadda Sheikh Dr. Dikko zai miƙa wa shugaban ƙungiya na ƙasa baki ɗaya a isar ga mai martaba, a nuna masa godiyarmu, godiya mara misaltuwa na yadda ya karɓe mu.
To, alhamdulillahi, kamar yadda muka yi jawabi dangane da cancanta wannan uban ƙasa mai martaba Sarkin Kanam Alhaji Muhammad Mu'azu Muhammad na biyu, ko ba komai gashi bisa ga kyakkyawan zaton da muka yi mar, kuma sai da Allah ya tabbatar da wannan aiki. Muna fatan Allah ya ƙara masa ɗaukaka da daraja, Allah ya bashi kariya da tsaro. Tausayawa da yake wa talakawansa kusa da nesa, Allah ya saka mishi da alkhairi. Da haka muka yi sha'awar mu ga cewa shi ma mu nuna mar cewa lallai abin da yake yi Allah ya fi mu yabawa. Don haka muka gabatar da wannan wato takarda ta girmamawa domin ya ƙara samun ƙarfin gwiwa, shine muke miƙawa da sunan Allah.
To, alhamdulillahi, kamar yadda shi dokta ya miƙo min wannan wato shaida, an ce shaidar duniya ita ce shaidar lahira. In ka ga an yaba ka a nan duniya, to an ce tilka wato bishira al'ajila. To, da girma wanda yake hakimin birni da kewaye, wakilin ko kuma ciyaman na fati da sauran 'yan majalisu, mun san wannan sarki da ƙoƙarinsa. Yana da wasu manya-manyan abubuwa, suna da yawa, amma dai ga guda uku. Na farko, sarki ne mai matsantan almajirai, yana da ƙoƙarin bin malamai, yana kuma yin karatu. Na biyu kuma, mutum ne mai sauƙin kai, yana da sauƙin kai. Sannan abin sha'awa, bana tafsiri da za a rufe shi ya nema a ƙara. To, irin wannan mai wannan hali, ƙungiyar agaji ta ce ita ma ga nata gudunmawa gare shi, wanda za ta nuna cewa waɗannan ayyuka da yake yi, Allah ya taimake shi, Allah ya rufa masa asiri, Allah ya ƙara wannan ƙaramar hukuma albarka, ya ƙara mata kariya, ya ƙara mata tsaro.
Allahu
Allahu Akbar. Hakimi ya karɓi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
A madadin mai martaba Sarkin Kano da masarautar Kano gaba ɗaya, mun anshi wannan award da aka bashi, kuma madadin shi mai martaba muna ƙara tabbatar ma ƙungiya gaba ɗaya, wato ya ƙunshi kowa gaba ɗaya har da 'yan agajin kenan. Kamar inda kuka sani, ƙofanmu da masu sarautunmu a buɗe yake awa 24. Ku zo mana da shawari, kuma ku bar mana ƙofanku a buɗe, mu ma za mu zo da shawari. Hidima da aka yi a nan, Allah ya sa albarka a ciki, Allah sa ya amfane mu, Allah sa ya gafarta, ya amfani magabata tun daga kan manyan malamanmu zuwa Sheikh Ismail Idris da waɗanda muka rasa tun can har zuwa yau. Sako za mu gabatar da shi ma mai martaba insha Allah.
Alhamdulillah. Mai girma DSP Musa, Alhaji Musa Halilu Tayar, hakimin birnin Dangi da kewaye, wanda yake wakiltar mai martaba sarki a wannan matsaya kenan. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, ranka ya daɗe. A gurguje, yanzu hakimi ya koma ya zauna. Shugaban ƙungiya na ƙasa baki ɗaya tare da rakiyar Sheikh Dr. Hassan Abubakar Dikko duka sun koma sun zauna kafin su dawo wajen kammala ayyuka. A daidai wannan lokaci mun samu karɓar wakilan mai girma Honorable Kalamu Idris Dal Kalmat, member representing Dengi constituency a majalisar dokoki ta jihar Plateau. Don haka muna gayyatar wakilin mai girma honorable member da ya zo ya gabatar da kansa da saƙon da yake tafe da shi na mai girma honorable member. Wakilin member representing Dengi constituency, Honorable Kalamu Idris Dan, popularly Kalmax, member representing Dengi constituency. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma shugabanmu, shugaban ƙungiyar Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Sheikh Alhassan Dikko, shugaba wanda ya wakilci mai martaba Sarkin Kanam, Madakin Kanam, kuma hakimin Dengi, manya-manyan baƙinmu, Yusuf Adamu Gagdi, Yakubu Fati, ɗaya daga cikin masu taya Honorable Kalamu Idris Dal aiki a majalisar jiha, tare da abokin aiki na Honorable Mustapha Yusuf Ubandoman Kanam, sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai girma honorable member, Honorable Kalamu Idris Dal, ya yi farin ciki da samun takardar gayyatar wannan hidima da wannan ƙungiya tamu ta Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta yi. Yana matukan godiya, kuma ya ce mu ba da sako guda biyu. Sako na farko shine Honorable Kalamu Idris Dal ya jinjina ma wa'innan organizer na wannan hidima da ake yi wa addinin Musulunci, kuma ya jinjina musu da ƙara cewa za su ƙara haƙuri, tunda sun san abu ne na aikin addini, dole sai sun yi haƙuri. Duk abin da aka ce abu na aikin addini ne, dole sai an samu shaiɗan ya shiga ciki, da su ji, da su gani, su toshe kunnensu, su rufe idonsu. Sakamakon abin da suke aikatawa na wajen mahalicci namu. Magana na biyu, Honorable Kalamu Idris Dal ya ce a yi haƙuri, ya ba da gudumawan kuɗi naira 100,000 a ba da wannan organizing. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, wakilin Honorable Kalamu Idris Dal, Allah ya saka da alkhairi. Amai na ƙaramar hukumar Kanam, Dattijo Jarman Jar Alhaji Abdullahi Hassan Tukur, tare da taimakawar Malam Aliyu Jibrin Mai Kifi, mataimakin shugaban majalisar malamai na Wasai. Yawwa, kanke taso, mikan, yawwa. To gashi yanzu Jarma ya miƙa Dr. Dikko mukullin wannan mashin. Ga malam nan ya amsa, Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Aikin da kuka yi, Allah ya ɗora a mizani.
Amin.
Allah ya ƙarfafa gwiwarku.
Amin.
Nan gaba irin wannan taimako, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗaɗa shi.
Amin, malam.
Allah ya sa na baya da ku su yi koyi da ku.
Amin, malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Ina director?
Darekta, malam ya ce ka taso don ka zo da kyau, darekta. Mazajen fama. Allah akbar, darekta. Allah akbar. Ya karɓi ki tare da receipt na wannan abun hawa.
Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Malam ya muku addu'a, shugabannin wannan zone, Malam Abdullahi Hassan Tukur, Malam Ali Jibrin Mai Kifi, tare da Shandam Company Kanke. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa mizanin lada. To.
So alhamdulillah, akwai ɗaya daga cikin iyayenmu kuma jagora a wannan karamar hukuma, Professor Sale Muhammad Galadima, ya turo da nashi gudunmawa 30,000. Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin, Allah shi karɓa, Allah shi karɓa. Alhamdulillah, yan uwa, a daidai wannan matsaya za mu gayyaci uban wannan taro, uban ƙasar Kanam, shugaban majalisar sarakuna ta ƙasar Kanam, mai martaba Alhaji Muhammadu Ma'azu Muhammadu na biyu, wanda ya samu wakilcin ɗaya daga cikin 'yan majalisarsa, mai girma Madakin Kanam, retired DSP Musa Kalilu. Mai girma Madaki, muna roƙon alfarmarka da ka taso ka gabatar da kalmomi da uban ƙasa mai martaba ya aiko ka da su ga wannan taro wadda ake bikin rufe shi a yau, sai kuma wani jiko na gaba idan Allah ya kai mu. Mai girma Madakin Kanam, dan majalisar mai martaba. Na alhamdulillahi, muna gayyatar hakimi dan ya taso ya zo ya gabatar da jawabinsa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A madadin mai martaba Sarkin Kano da masarautar ƙasar Kano gaba ɗaya, muna muku maraba da zuwa wannan ƙaramar hukuma domin kamfin da aka yi na takwas. Dukkan abin da aka yi, Allah shi karɓa, Allah ya sa ya amfane mu yau da gobe da jibi da har abada. Lallai an karu da abubuwa a matakai daban-daban a ƙasar nan da kafuwan ƙungiyar nan. An samu karatu, an samu ci gaba abubuwa daban-daban, har da tsafta cikin kasuwanci. To Allah ya kara albarka. Ina so in faɗi wani abu. Shugaban malaman karamar hukumar Kano, Jarma, malami na ne a 1978 zuwa 1979 a primary school. Kafin nan, idan ina sallah, in na samu kuskure a sallah, sai dai in sake wani. Domin a lokacin ban san menene rafkanuwa cikin sallah ba. To da Allah ya kawo shi Central School, sai na san a sai idan sallah aka samu akasi a cikinsa, akwai inda ake yi a gyara. Ba kullum ne ake tashi koyaushe a canza sallah ba. Abin da ya sa na faɗi haka, ina son ku gane ba ƙaramin ci gaba ne ƙungiyar nan ta kawo ba. An samu makarantu na yara, mata, matasa, maza da manya a kowane ɓangare. Shiga irin na musulunci an koma cikin tasaf. Ba abin da za mu faɗa sai dai mu ce Allah ya sa albarka ma wannan ƙungiya. Wayanda suka kafa ta yau ba ma tare da su, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu. Mu ma da muke kai, kamar inda ɗazu na faɗa, ƙofar mu a buɗe ne yake. Ku zo mana, mu ma ku bar ƙofar ku a buɗe, za mu zo muku. Duk abin da ya dame ku, ku zo, abin da ya dame mu, za mu zo. Da son shi ne samu, da za mu ce kamfin da za a yi na gaban nan a kwashe su a dawo da su nan a ci gaba. To amma muka yi haka, ba mu so ‘yan uwanmu abin da muke so mu kanmu ba.
Saboda haka mu muna fata duk lokacin da za a yi kamfen ɗin nan sake dawowa, za mu karɓe ku hannu biyu kamar yadda aka karɓe ku. Allah shi tabbatar mana da alheri.
Amin.
Ababai da suka dame mu da rashin zaman lafiya a ɓangarorin ƙasar nan har da duniya gaba ɗaya, Allah ya magance mana. Allah ya ba mu nasara a rayuwa. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Muna godiya.
Alhamdulillahi, jawabin uban ƙasa kenan, mai martaba Sarkin Kanam Alhaji Muhammadu Ma'azu Muhammadu na biyu, wadda Madakin Kanam, hakimin cikin gari, retired DSP Alhaji Musa Kalilu ya wakilce shi. Madaki, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. To, a daidai wannan matsaya muke roƙon a kawo mana Alarama Zirƙallaini daga Shandam, domin shugaban majalisar gudanarwa ta wannan ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya, shehin malami Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, yana dab da tasowa don gabatar da jawabinsa mai ɗauke da huluna guda biyu, nasa na ƙashin kansa da kuma jawabin Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir. Alhafiz Zirƙallaini Shandam, bismillah, share fage.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. صدق الله العظيم.
بارك الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala godiya tare da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ‘yan uwansa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar tashin alƙiyama, Allah sa muna cikinsu. Muna ƙara yin salati ga Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙara yin godiya ga Allah, mahaliccin kowa da komai, da ya ba mu wannan zarafi da taimakonsa. Muna addu'a ga Malam Sheikh Ismail Idris da malaminsa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Muna yin addu'a ga sa'i na ƙasa, mufti na 'yan agaji, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Allah ya gafarta malam, Allah ya ji kansa. Muna yin addu'a ga mujaddadi Sheikh Usman bin Fodio, Malam Abdullahi Gwandu, Sarkin Musulmi Bello, Allah ya gafarta musu. Muna yin addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala, shugaban majalisar malamai ta ƙasa ta wannan ƙungiya, Fadilatul Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da mataimakansa da shugabanninmu da 'yan agaji da limamanmu da ladananmu, Allah ka ƙara mana lafiya da zama lafiya, ka ƙara mana imani.
Muna addu'a wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka ba mu lafiya, ka ƙara mana lafiya da zama lafiya. Da martaba Sarkin Kanam, wanda Allah ya ba shi iko na halartar kamfen ɗin nan da kuma tsayawa da taimako, wanda yau ne kawai bai sami shigowa ba, ya turo babban wakilinsa wanda yake shine hakimin birni da kewaye ya wakilce shi. Muna musu addu'a a wannan masarauta, Allah ƙara musu albarka. Yau majalisar malamai ta jihar Plateau da 'yan majalisarsa, baƙi da aka wato gayyata nesa da kusa, waɗanda suka zo wannan guri tun daga Right Honorable wato Yusuf Adamu Gagdi, Dr. Yakubu Gambo, Professor Sale, Chairman na wannan local government na Wasai, da na wannan wanda ya riƙe mana babbar tuta na wannan gari, na wannan ƙasa, na wannan wato lardi, wato na Kanam, da sauran baƙi, 'yan agaji, daraktansu, da waɗanda suka zo suka yi atisaye a wannan guri. Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya aiko ni da in gabatar muku da gaisuwa da fatan alheri zuwa gare ku bisa wannan sadaukarwa da kuka yi don ɗaga addinin Musulunci. Kun bar gidajenku, kun bar sana'o'inku, kun bar harkokinku duka don wannan aiki na addinin Musulunci. To Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alheri. Malam yana cewa in ƙara tabbatar muku da cewa nasarar wannan aiki tana rataye ne da tsayuwa akan kalmar tauhidi, kaɗaita Allah da ibada. Kuma ana gane mutum yana da tauhidi ne bisa wani daga maganarsa, wani daga aikinsa. Magana fa, wani aiki, wani kuma ya nuna wani layi da yake tabbatar da tauhidinsa. Wannan kuma ya bayyana a cikin ayoyi na Alƙur'ani da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum daga cikin mutanen Fir'auna yana cikin council nasa, amma saboda imani daga magana za ka gane yana da shi. Sai da aka ce rajulun mu'minun min ali Fir'aun.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Ana gane tauhidin mutum ne daga aikin da ya faɗa na furuci ma. Rajulun mu'minun, ga wani mutum mai imani, Allah ne ke ba da shaida. Min ali Fir'auna, daga cikin council na Fir'auna, yaktumu imanuhu, duk da yana rufe imanin sai yana ɓoyewa. Amma ga maganar da ya ce ataqtuluna rajulan, shin kuna ga da ya ce ku kashe wani mutum dan ya ce rabbi Allah, ubangiji na Allah, alhali ya zo muku da shaida, hujja tabbatacciya? In ya kasance ƙarya yake, ƙaryarsa ta koma kansa. In kuwa gaskiya yake, to ina gaya muku tun kafin ku bar duniya, kafin ku je bar nan duniya, wallahi yusibukum ba'd allazi ya'idukum, wallahi sai abin da ya muku gargaɗin nan sai ya same ku. Kun ga ashe an nuna daga bakin mutum ana gane imaninsa.
Wani mutum da aikin da ya yi shi kuma ake gane imaninsa. Ta ina? Ala ya qaumi, ala laita qaumi ya'lamun bima ghafara li.
قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
Wasu sun ce sunansa Habibun Najjar. Mutum ne da ya ji ana yin wa'azi, sai ya zo don ya ji wa'azi daga karakararsu, ko daga Takasar ne, ko daga Gyangen, ko daga Firiyan, ko ya fito daga Gigid, ko kuma ya fito daga jihar na can, ko Salawai, ko ya zo daga Gudus. To nan ya ka ce da rajulun mumin, ba daga can Gudus yake ba, ba kuma daga Salawai ba, ba kuma daga Kunken yake ba. In mutum yana Kunken, to ba ɗan Kunken ba ne. Kuma ba a Longbel yake ba, ba kuma Unguwan Den yake ba, ba kuma Kalun yake ba, ba kuma a Lamba yake nan ba. Amma sai aka ce ya taho don ya ji wa'azi, alhali ga mutanen nan sun zo sun ji wa'azi. Tun jiya na ji malam shugaban malamai ya yi wa'azi, Malam Aliyu ya yi wa'azi, wani ya yi wa'azi, muna can Jos muna kallon su. Yanzu kuma ɗana yana can a Ingila yana kallo, shine wato Kamal, ɗan gidan shugaban malamai, yana nan yanzu, yana nan yana kallo. Ɗan gidan shugaban malamai marigayi. Sai mun gama zai ce, "Malam, ina kallon ku duka." Allah ya masa albarka.
Amin.
In ya gama ji ko zai gaya mutanen Australia, in ya gama ji ko zai gaya mutanen Canada, duk sai tura musu. Allah ya albarka.
Amin.
Yace to, ya zo ya gaya mutanen garinsu ku ji wa'azi, sun ƙi, suka kashe shi. Ce ayya, kaga aiki ya sa an kashe shi. Ce qala ya laita qaumi, ayya, kaiton mutanen karkararmu, ni gashi Allah ya mun gafara, na zama distinguished. Ashe kaga ba distinguished kawai na senator kawai ba, a'a, a lahira ma akwai distinguished. To muna yi wa Allah godiya. Malam ya ce in sanar da ku cewa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna, haka kuma malam ya ce in jaddada muku muhimmancin ɗa'a. Domin ranar da mutane ba su da ɗa'a ba za su iya komai ba. Ku zo ku duba wani abin sha'awa da ya wakana a nan yanzun nan. Malam Abdullahi Tukur ba shi ne shugaban malamai na Duzon ba, amma aka naɗa shi aka ce to shi, duk da gashi ƙaramar hukumarsa ake yi, duk sauran suka zo suka yi saboda ɗa'a da biyayya. Ya zo ce, "To malam, mun je mun yi ƙoƙari, an ce mu sai mashin kuma mun siya, gashi." Ba ja, ba ja. Ga kuɗi miliyan 1 da wani abu mun sai mashin, Allah ya bamu. To in ban da haɗin kai da ɗa'a za a iya yin wannan? Da dangona ne na to yanzu ya za a yi? Yasa nake so a irin ni nawa ina fata shi ɗan majalisa wato Yusuf Adamu Gagdi, duk da ya ba da kuɗi ba mun raina ba, amma na so saya wa 'yan agaji mota. Don me? Aikin nasu yana buƙatar mota bayan mashin. Nan yanzu mutum iyakaci kawai ko Kyansar zai je akwai tafiya. Ko ba tafiya zuwa Kyansar? Tukur ba. Tukur ba a tafiya? Ga za a yi tafiya ko ba za a yi ba? To in ko za a yi tafiyar nan akwai buƙatar mota. Don haka ina fata ayyukan nan guda biyu da Allah ya bashi, ƙarisa wannan masallaci da kuma don Allah, don Allah ya saya waɗannan bayin Allah mota.
Allahu Akbar.
Malam ya ce haɗin kai shine komai. Yau ba don haɗin kai ba, wallahi ba wannan mashin ɗin ba, kaza sai an yi da gaske a saya. Kaza, a gani duk ba ta wuce 4,000 ko 5,000. Amma ya yi ta fama, amma da yake dan Allah ne miliyan gashi. Mai martaba sarki, muna godiya bisa ba mu muhimmanci da kyautata mana. Allah saka maka da alkhairi.
Amin.
Shugaban ƙaramar hukuma, muna godiya ƙwarai bisa irin yadda ka nuna mana, muna godiya ƙwarai. Ma har yanzu ina jan hankalin ƙaramar hukuma da ciyaman da kwamishina su ƙaro wata mota su ma. Allah sa sun ji.
Amin.
Don me? Subvention ɗin nan zai aiki a nan tunda ana ba da statutory allocation. To a kawo a bayar don Allah. Allah ba ku ikon yi.
Amin.
Allah ba da ikon yi.
Amin.
Sannan jama'a da za ku koma gida, ina muku fatan alheri. Yadda kuka zo wannan guri lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya.
Amin.
Allah ya sa yadda muka fara wannan aiki, Allah ya sa mu gama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizanin lada. Da wannan jawabai na shugaban majalisar gudanarwa ta ƙasa baki ɗaya, Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, muka kawo ga ƙarshen wannan zama. Addu'o'i da malam ya gabatar, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizanin lada, Allah ya kai kowa gidansa lafiya. To ku yi a gurguje, yawwa barista, a yi a gurguje, zauna a nan.
To, alhamdulillah, kafin a rufe da addu'a kamar yadda malam ya ba da umarni, akwai certificate da za a gabatarwa guards da suka zo suka gabatar mana da fareti a wannan guri, tun daga zaman camping da aka yi zuwa abin da suka zo suka gabatar a wannan guri. To, an yi grading nasu har hawa huɗu. Farko, division ɗin da ta zo ta ɗaya a fareti ita ce division ɗin Shandam. Sai ta matso don ta zo ta karɓa, kuma muna gayyatan mai girma camp commandant Alhaji Abdulhamid Muhammad Abdullahi da ya zo ya gabatar musu. Shandam Division. Commander, sai kai ƙoƙari, Commander Shandam.
Bana Abubakar, ai Habu.
Alhamdulillah, ga commander nan ya zo ya karɓa wannan certificate a hannun camp commandant a bisa ficen da suka yi a fareti a wannan camping da muka gabatar. Allah ya saka da alkhairi. Sai division na biyu, wanda ta zo ta biyu, ita ce Qua'an Pan Division. Qua'an Pan Division. Commander, sai ka taho na Qua'an Pan don ka karɓi certificate ɗinku. Allah ya saka da alkhairi. Ga kwamandan Qua'an Pan nan ya zo ya sara camp commandant. Allahu akbar, ya karɓi certificate ɗinsu. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Sai division ɗin da ta zo ta uku ita ce Wase Division. Wase Division, commander gashi nan ya taho don ya iso gaban camp commandant ya karɓi wannan certificate nasu.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Wase Division sun karɓi certificate ɗinsu a hannun camp commandant. Sai division ta huɗu ita ce Kanam Division.
Kanam Division, Allahu Akbar. Ga kwamandan su nan yana tahowa don ya karɓi certificate ɗinsu a hannun camp commandant. Allahu Akbar. Ga kwamanda nan na Kanam ya zo don ya karɓi certificate a hannun camp commandant. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Camp commandant, Allah ya saka da alkhairi.
To, alhamdulillah, muna fatan Allah ya saka da alkhairi. Bisa wakilci da shi mai girma hakimi yayi na mai martaba, a karan gashin kansa ya ba da gudunmawa naira 10,000. Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya mai da shi gida lafiya. Akwai Alhaji Madugu ABT ɗazun ya ba da gudunmawa naira 20,000. Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Alhaji Idris Garkuwan Gwamla, shi ma ya ba da gudunmawa naira 10,000. Muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi.
Alhamdulillahi, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa mizanin lada, Allah ya kai kowa gidansa lafiya. A daidai wannan matsaya yanzu, Sheikh Dr. Dikko ya umarci mataimakinsa na ɗaya, Dattijo Alhafiz Malam Aliyu Abdulwahab, da ya zo ya rufe wannan taro da addu'a. Allah ya kai mu gidajenmu lafiya. Akramukallah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta iyayenmu, Allah ya gafarta malumanmu, babban malaminmu wanda kafa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ranar 12 ga watan uku 1978, a Sheikh Ismail Idris, wannan hamshaƙin malamin sunna, babban limamin soja. Allah lulluɓe da rahamarsa, Allah ya yafe masa kurakuransa, Allah ninninka masa ladansa, Allah ya masa sakayya da aljanna Firdaus, Allah ya ƙara albarka ga zuriyarsa da malamin sa tauhidi, malamin duniya, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wannan hamshaƙin malami na duniya, irin gudunmawar da ya ba musulunci lokacin rayuwarsa. Allah ninninka masa ladansa, Allah ya yafe masa kurakuransa, Allah ya masa sakayya da aljanna Firdausi, Allah ya ƙara barka ga zuriyarsa. Ba za mu gushe muna addu'a ga halifan malam na farko, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wannan hamshaƙin malamin sunna. Muna addu'a Allah ya ƙara masa imani, Allah ya ƙara masa kariya, Allah ya ƙara bunƙasa kiran wannan ƙungiya, Allah ya albarkaci zuriyarsa. Ba za mu gushe ba muna addu'a ga shugaban majalisar gudanarwa, a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi Aliyu, wanda ya wakilci malam a wannan fage mai tarin albarka, wannan hamshaƙin malamin sunna, a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, Allah ya ƙara masa imani, ya ƙara masa kariya, Allah ya sa aljanna Firdausi ta zama sakamakon su gaba ɗayansu ranar gobe kiyama. Allah ya ƙara albarka ga zuriyarsa. Ba za mu gushe ba muna addu'a ga shugaban majalisar malamai ta wannan jiha, Dr. Hassan Abubakar Dikko, irin wannan ɗawainiya da yake musulunci, Allah ya ƙara masa imani, ya ƙara masa albarka, Allah ninninka musu ladansu, Allah ya ƙara albarka ga zuriyarsa. Ba za mu gushe muna addu'a ga daraktan wannan jiha, mutum mai ɗa'a mai albarka, Imam Malam Muhammad Rabi'u Musa, Allah ya ƙara masa imani, da mataimakansa baki ɗayansu, da waɗannan kumandoji da duk wanda suka zo daga kusa da nesa, Allah ya saka musu da alkhairi.